Ka taɓa tunanin cewa za a iya kaiwa wata ƙasa hari ba tare da harbin bindiga ko jefa bam ba? A yau yaƙi baya faruwa ne kawai a filin daga. Ana iya kai hari ta hanyar kwamfuta, satar bayanai, katse hanyoyin sadarwa, ko kai farmaki kan muhimman tsarin ƙasa. Kuma a bayan wannan sabon fagen yaƙin akwai wasu ƙasashe da suka kashe shekaru suna gina ƙwararrun cyber capabilities, wato ƙarfin cyber. Daga Amurka zuwa China, Isra'ila, Burtaniya da Rasha. Wa ya fi kowa ƙarfi? Wace ƙasa ce ke da mafi girman ƙarfin cyber a duniya? Kuma me yasa Isra'ila, ƙaramar ƙasa a taswirar duniya, take samun irin wannan suna a fannin cyber security? Ku saurara har zuwa ƙarshe, saboda lamba ta ɗaya ba wai kawai tana da ƙwararrun hackers ba ce, tana da cikakken tsarin fasaha, intelligence da tsaron yanar gizo. Lamba ta biyar, za mu fara ta lamba ta biyar, ƙasar Rasha. Rasha tana daga cikin ƙasashen da suka daɗe suna da ƙwarewa wajen ayyukan cyber da intelligence. Ƙarfin Rasha a fannin cyber yana da alaƙa da manyan ƙwararrun IT, cibiyoyin bincike da intelligence capabilities da kuma ƙwarewar gudanar da ayyukan yanar gizo. A cikin shekaru da dama an zargi wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da Rasha da gudanar da manyan cyber operation a ƙasashe daban-daban. Wannan ya sa duniya ke ɗaukar cyber capabilities na Rasha da muhimmanci sosai. Amma akwai wani abu da ya kamata mu fahimta. Cyber power ba yana nufin hackers kawai ba ne, ya haɗa da ikon kare tsarin ƙasa, gano hare-hare, tattara bayanai, gudanar da bincike da kuma mayar da martani ga hare-haren cyber. Saboda haka Rasha tana da cikin manyan ƙasashe da duniya ke kula da su sosai a fannin fasaha. Sai ƙasa ta huɗu, United Kingdom, wato ƙasar Ingila. A matsayi na gaba muna da United Kingdom, wato Burtaniya. Burtaniya tana da dogon tarihi wajen intelligence da tsaron bayanai. Ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyinta shine GCHQ, hukumar da ke muhimmiyar rawa wajen intelligence da cyber security. Burtaniya kuma tana aiki tare da ƙawayenta wajen kare muhimman hanyoyin sadarwa da tsarin digital. A yau kusan dukkan ƙasashen suna dogaro da intanet ne, bankuna suna amfani da shi, asibitoci suna amfani da shi, filayen jiragen sama suna amfani da shi, gwamnatoci suna amfani da shi. Saboda haka kare waɗannan tsarin daga cyber attack ya zama wani muhimman ɓangare na tsaron ƙasa. Birtaniya ta fahimci wannan tun da wuri, shi yasa take da manyan cibiyoyi, masana da hukumomi da ke aiki wajen kare ƙasar daga barazanar cyber attack. Sai lamba ta uku, Isra'ila. Yanzu mun zo ga wata ƙasa da take da suna sosai a fannin cyber. Isra'ila karamar ƙasa ce idan aka ce za a kwatanta ta da manyan ƙasashe kamar Amurka, China da Rasha. Amma idan aka zo kan fasaha, cyber security da innovation, Isra'ila ta gina suna mai girma. Ƙasar ta samar da masana da kamfanoni da dama a cyber security. Akwai kuma haɗin kai tsakanin gwamnatin, jami'o'i, sojoji da kamfanonin fasaha. Wannan haɗin kai yana taimakawa ƙasar wajen haɓaka sabbin fasahohi da kuma horar da ƙwararru. Isra'ila ta kuma shahara da Unit 8200, wani ɓangare na intelligence na sojojinta da ake danganta shi da SIGINT da cyber capabilities. Sai dai ya kamata mu bambanta tsakanin abun da aka tabbatar a hukumance da kuma rahotannin da ake yaɗawa game da wasu ayyukan sirri. Amma abu ɗaya ya bayyana: Isra'ila tana kallon cyber a matsayin muhimman ɓangare na tsaron ƙasa. Kuma yanzu, kamar yadda muka tattauna baya-bayan nan, gwamnatin Benjamin Netanyahu tana ƙara mayar da hankali kan AI, wato artificial intelligence. Wannan yana nuna cewa Isra'ila tana son haɗa cyber da AI domin kare ƙarfin fasahar ƙasarta. Sai lamba ta biyu, China. Yanzu mu koma Asiya, a matsayi na biyu muna da China. China tana da babban fa'ida da yawancin ƙasashe ba su da ita: yawan jama'a, manyan kamfanonin fasaha, manyan jami'o'i, manyan albarkatun gwamnati da kuma babbar masana'antar fasaha. Wannan yana ba ta damar saka jari mai yawa a cyber security da AI. China tana kuma da manyan kamfanonin da ake aiki a fannonin telecommunication, cloud computing, semiconductors da AI. A lokacin da muke magana kan cyber power, waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci, domin ƙasar da take da ƙarfi wajen fasahar sadarwa da sarrafa bayanai tana da damar gina manyan capabilities na cyber. China kuma tana saka hankali sosai wajen kare muhimman tsarin ƙasarta daga hare-haren yanar gizo. Saboda haka ba abun mamaki ba ne cewa China tana cikin manyan cyber powers na duniya. Lamba ta ɗaya kuma ita ce Amurka. Kuma yanzu mun zo lamba ta ɗaya. Amurka tana ɗaya daga cikin mafi girman haɗin fasaha, Intelligence, cyber security, military capability da manyan kamfanonin fasaha a duniya. Akwai hukumomi da dama ke taka rawa a cyber security na Amurka, wato misali NSA, USA Cyber Command da kuma wasu hukumomin intelligence da tsaro. Bugu da kari, Amurka tana da wasu daga cikin manyan kamfanonin fasaha a duniya. Kamfanonin cloud computing, AI software da semiconductor suna taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfin fasahar ƙasar. Ka yi tunani, idan kana da manyan kamfanonin fasaha, manyan jami'o'i, manyan cibiyoyin bincike, manyan hukumomin intelligence da kuma manyan albarkatun kuɗi, za ka iya gina babbar cyber capabilities. Shi yasa Amurka ke cikin sahun gaba wajen cyber power. Menene wannan cyber power? Amma kafin mu gama, akwai abu guda ɗaya da ya kamata mu fahimta. Cyber power ba wai yawan hackers ba ne. Cyber power ya haɗa da abubuwa da dama: kare bayanai, gano cyber attack, binciken hare-hare, tattara intelligence, kare muhimman abubuwan more rayuwa, ƙarfafa tsarin gwamnati da sojoji, da kuma ikon gudanar da ayyukan cyber a matakin ƙasa. Saboda haka idan muka ce wata ƙasa tana da ƙarfi a cyber, ba yana nufin cewa tana iya yin hacking kawai ba, yana nufin tana da cikakken ecosystem na fasaha da tsaro. A yau duniya tana shiga wani sabon zamani. A da idan aka ce yaƙi, mutane suna tunanin tankuna, jirage. A da idan aka ce yaƙi, mutane suna tunanin tankuna, jiragen sama da makamai masu linzami. Amma yanzu akwai wani sabon fage, wato cyberspace. A wannan fagen ba sai an ga sojoji suna tafiya ba, ba sai an ji karan bom ba. A wasu lokuta hare-haren digital na iya shafar bankuna, sadarwa, hukumomin gwamnati ko wasu muhimman tsarin digital. Saboda haka ƙasashe suna ƙara kashe kuɗi a wajen kare kansu. Kuma yanzu akwai wani abu da za a iya ƙara sauya wannan fagen, wato AI. AI na iya taimakawa wajen gano abubuwan da ba su dace ba a cikin manyan bayanai, taimaka wajen gano barazana da kuma hanzarta wasu ayyukan security. Amma a gefe guda, AI na iya kuma zama kayan aiki da masu kai hare-haren cyber za su yi amfani da shi. Wannan yana nufin cewa gasar cyber power ba ta tsaya nan ba, gasar ta gaba za ta kasance akan cyber AI. Don haka a wannan jerin mun ambaci lamba 5 Rasha, lamba 4 Birtaniya, lamba 3 Isra'ila, lamba 2 China, lamba 1 Amurka. Amma ku tuna, babu ranking guda ɗaya da duniya baki ɗaya ta amince da shi, saboda cyber power yana da ma'auni daban-daban kuma wasu capability na ƙasashe sirri ne. Tambayar ita ce, shin China za ta wuce Amurka cyber power nan gaba? Ko kuwa Isra'ila za ta ƙara matsawa gaba saboda haɗin AI da cyber intelligence? Idan kuna son ƙarin bayani akan fasahar duniya, AI, cyber security, Isra'ila, Iran, Amurka da manyan abubuwan da ke faruwa a duniya, ku yi subscribe ga Jawasil TV Hausa, sannan ku kunna alamar ƙararrawa, sannan ku tura wannan bidiyon ga abokanku.